Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Rana Ɗaya Tak, kashi na biyu. Ba za ta so a ce da hannunta cikin aikata ta'addanci ba, to amma tana son aikinta. Ta sha baƙar wahala kafin ta samu a ɗauke ta aiki a gurin. Yanzu idan ta yi gangancin sakaci har aka kore ta, ina ta kama kenan? Ba ta da zaɓin da ya wuce ta tashi ta je ta aiwatar da aikinsu. In ya so sai ta je ta yi ta istighfari. Abin da ta ayyana a ranta kenan. Nan take kuma ta sunkuya ta soma tattare kuɗin ta haɗa su waje ɗaya. Ta ɗauki ledar tare da dubansu ta ce, "Na yarda, zan je na yi kamar yadda kuka ce." Suka ɗan yi guntun murmushi marar sauti. Mahafuz ya ce, "To, kin maza ki je ki zuba. Magunguna ne na hana barci, ba wani abin cutarwa ba ne. Kar ki ji tsoron komai ko ki yi tunanin wata muguntar ce. Kawai taimaka masa za mu yi a matsayinsa na angon da zai tare da amaryarsa a daren yau. Kin ga kuwa ai yana buƙatar maganin hana barci ko?" Ya ƙare yana wani shi'umin murmushi mai cike da ƙeta. Ta ɗan ji sanyi a ranta duk da bata gamsu 100% ba. Ki kula fa sosai wajen zuba maganin, kar a samu kuskure. Za mu bi ki mu ga yadda za ki aiwatar da aikin. Idan aka samu kuskure ko yaya, ki tabbata ke ce a ciki. Ma'aruf ya faɗa. Ta amsa da to tare da yunƙurin juyawa ta tafi. Sai da suka ɗan samu tazara tsakaninsu da ita, sannan suka haɗa hannaye suka tafa, suna ɓaɓɓaka dariyar samun nasara. Shegen gaye, yau zan ga ƙaryar ustazanci da nuna shi ya fi kowa jin tsoron Allah. A gaban dubban mutane zai fito yana malangarin, a gabansu kuma zai jawo amarya ya nuna maitarsa fili ba? Ha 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 ha! Sun bi bayan 'yar aikin, sun tabbatar ta zuba magungunan kamar yadda suke so. Suka sake tafawa a karo na biyu, sun yi winning. Sautin amon muryar MC ce ke karaɗe ko'ina a katafaren hall ɗin, yana faɗin kowa ya miƙe tsaye ga manyan giwaye na. Wato bijimin ango Nasir da tinjimemiyar amarya Zakiya. Ga kuma sauran ƙawayen amarya da abokan ango suna take musu baya a jere cikin wani irin tsari gwanin birgewa. Nan da nan gurin ya ɗauki sowa aka dinga tafa musu, yayin da wasu daga cikin ma'aikatan gurin suke tsaitsaye a jere suna watsa musu furanni. Hakan sai ya ƙara armasa abin. MC ya ci gaba da koɗa su, da kamba masu, da zuzuta su, har suka isa guraren da aka tanadar don zamansu. Bayan sun zauna ne MC ɗin ya kira shahararren mawaƙin da yake tashe a lokacin, ya fito ya gwangwaje amaryar da ango da waƙarsa da ya rera musu mai ɗan karen daɗi. Daga nan MC ya ba da umarnin amarya da ango su tashi su yanka kek. Daga nan aka ci gaba da gudanar da shagali. Ango Nasir ya ɓalle murfin robar lemun da ke gabansa da nufin ya tsiyaya a ɗan ƙaramin kofi don ya sha. Sai Zakiya ta yi zaraf ta riƙe hannunsa. "Ni ya kamata na yi wannan aikin." Tana faɗa tana murmushi mai armashi. Ta ture wannan robar gefe, ta jawo wacce ke gabanta ta soma tsiyaya masa lemon ta miƙa masa. Cikin maɗaukakin murmushi ya karɓa ya kai bakinsa ya kurɓa sannan ya ajiye. Mahafuz da Ma'aruf da suke gefe suna kallon abin da ke faruwa, gabansu ya yi mummunan faɗuwa. Me ke shirin faruwa ne? Karfa amarya ta rusa musu shirinsu. Mahafuz ya miƙe da sauri yana jin wata ida na zuwar masa. "Ina kuma za ka je, Mahafuz? Baka ga abin da ke shirin faruwa ba ne?" "Na gani, hakan zan je in magance." Ya juya da sauri ya isa inda amarya da ango suke. Yana zuwa ya wafto robar lemun yana faɗin, "Dole in sha wannan lemun don in samu tabarrukin aure." Kallonsa Nasir yayi yana murmushi. "Gwara dai ka yi hakan, wataƙila nan da mako ɗaya mu zo dinner ɗinka." Zakiya ta ce, "Amma ba wannan lemun ya kamata ka ɗauka ba, ka ɗauki wancan ɗaya robar, ka bar mana wannan. Wannan ɗin nake buƙata. Ki rabu da shi ya je da shi, mu ma yi amfani da wancan ɗin." Gaban Mahafuz ya sake faɗuwa, su fa shi kaɗai suke so ya sha lemun. Amma gashi Nasir ɗin na faɗin za su sha shi da amarya. Wata dabara ta sake faɗo masa, ya yi sauri ya jawo ɗaya robar lemun, ya buɗe ya shiga tuttulawa a roba ta farko, har sai da ya zama saura rabi sannan ya ajiye. "Haba Mahafuz, ya za ka zo ka yi mana fashi da makamin lemu?" Cewar Zakiya tana masa wani irin kallo. "Ku yi haƙuri fa, wannan ya yi min kaɗan ne shi yasa, amma ga wannan na rage wa angon naki, ranki ya daɗe." Ya ƙare da sigar zolaya. Nasir yana murmushi ya ce, "Shikenan, je ka, na yi amfani da wannan ɗin ya ishe ni." Yana faɗa ya ɗaga robar lemun ya juye a kofi, ya ɗaga ya kurɓe tas ya ajiye kofin. A yi Mahafuz ji ya yi tamkar ya buga tsalle don daɗi da murnar sun samu nasara.
Shi ma Ma'aruf da ke can zaune yana ganin diramar, tafi ya shiga yana jinjina wa irin kwanyar Mahafuz ɗin. Tabbas kansa yana ja sosai. Shaye-shayen da yake ba a banza ba, ya tabbatar shi ba zai iya wannan siddabarun ba. Inda shi ne, sai dai kwabar ta yi ruwa ta jiƙe. Safiya ta ware kanta can gefe tana dudduba wayarta. Yanayin yadda ake gudanar da dinner ɗin abin ya ɗan birge ta, kuma ta ɗan ji shauƙin abin a ranta, har take ayyanawa cewa bata yi zuwan banza ba. Tana nan zaune ta fara jin matsuwar zuwa toilet, don haka ta miƙe ta shiga hange-hange. Tana so ta ga Juwairiya ta bata ajiyar jakarta da wayarta, sai dai ta san Juwairiya 'yar kitifi da son bidi'ar kiɗa da rawa ce, don haka ta san tana can tana motsa gabbanta. Murmushi ta yi ta juya, ta nufi hanyar da za ta sada ta da toilet ɗin. Bayan ta kammala biyan buƙatarta ta buɗe ƙofar da nufin fita. Gabanta ya yi mummunan faɗuwa, sakamakon ganin shi da ta yi a tsaye a ƙofar toilet ɗin, yana ta tangaɗi kamar zai kife. Tsaf ta gane shi, sai dai ba ƙaramin mamaki hakan ya bata ba. Me zai kawo shi nan gurin a wannan lokacin kuma, a wani yanayi mai kama da na maye? To ko dai su biyu ne? Ta yi saurin kore shakkar hakan don ta shaida kayan jikinsa tsaf. Kallonta yake yana ji wani abu mai ƙarfi na bugarsa a zuciya da ƙwaƙwalwa. Babu saƙon da ke kai kawo tsakanin zuciyarsa da ƙwaƙwalwarsa face ya je ya aikata abin da yake ji a ransa. Har ta raɓe za ta wuce, ta ji an riƙo ta an ja ta da ƙarfi zuwa cikin toilet ɗin. Nan da nan ta soma salati da yi masa magiyar kar ya cutar da ita. Sai dai ina, bai san ma tana yi ba. Tasirin ƙwayoyi da na shaiɗan ne kawai ke aiki a zuciyarsa. Suka soma kici-kici. Tana so ta ƙwace kanta amma ta kasa. Ta fara ihu da kiran a kawo mata ɗauki. Nan ma dai babu nasara. Gashi yana neman ya ci ƙarfinta. Ta fasa kuka mai ban tausayi tana roƙonsa ya rufa mata asiri kar ya cutar da ita. Ko saurarenta baya yi, burinsa kawai ya aikata abin da yake so ya aiwatar. Da ƙarfin tsiya da na ƙwaya ya kifar da ita a ƙasa, ya kyakketa mata suturar jikinta. Tana ji tana gani ya aikata mata fyaɗe na rashin imani da rashin hayyaci. 12 ga watan 5, 2018, ƙarfe 11:03 na rana. Zakiya kuka take na gaske, tamkar wacce ake yagar naman jikinta ana jefawa a wuta. Tunda Baba Gali ya ɗauko ta daga wurin dinner ɗin, ya kawo ta gida, ya saka ta a ɗaki ya kulle, ya kuma karɓe wayar hannunta ya juya ya yi tafiyarsa. Tashin hankalin da take ciki tamkar ta tsige ranta ta yi jifa da shi, ko ta huta. Babban baƙin cikinta shine an kawo ta ɗaki an kulle an kuma karɓe mata wayarta, kuma an ƙi sanar mata abin da ke faruwa. Wace irin masifa ce wannan? Wai me ke faruwa ne? Ta sake ɗora hannu a ka ta zunduma ihu.
Wayyo na shiga uku ni Zakiya, wace irin baƙar ƙaddara ce wannan da bata tashi zuwar min ba sai a wannan babbar ranar. Ranar da dukkan burina da tanade-tanade a kanta ba su da iyaka. Ranar da na shirya faranta wa mijina da dukkan kulawar da ba kowace mace ke shirya wa mijinta a ranar su ta farko ba. Ranar da na ci wa burin ɗaukaka darajar mijina. Ranar da na ƙudiri kai shi ƙololuwar duniyar da ba kowa ke samu ya je ba. Ya aka yi daren nan ya zo min a haka? Ya aka yi komai ya lalace min a rana ɗaya tak? Ya aka yi ranar yau ta zame min baƙar rana, ranar baƙin ciki, wayyo ni Zakiya.
Ta kai dubanta ga agogon da ke manne jikin bango, ƙarfe 12n dare saura. Nan take ta tabbatarwa da kanta ranar yau ta kuɓuce mata. Ta sadakar ba za a zo a kai ta gidan mijinta ba. Nan da nan ta fara cizge duk wani abu na ƙyale-ƙyale da ke jikinta, tana jifa da shi tamkar wacce ƙwaƙwalwarta ta birkice nan take. Cikin lokaci ƙanƙani ta hargitsa komai na ɗakin ya fita daga hayyacinsa. Ƙarshe da ƙarfinta ya ƙare ta zame ta zube ƙasa, kamar an jefar da ƙullin kaya. Ta ci gaba da kukan baƙin ciki da takaici har ƙaƙƙarfan barci ɓarawo ya yi awon gaba da ita. Sai ji ta yi ana taɓa ta ana tashin ta washe gari. Ta farka a gigice ko addu'ar tashi daga bacci bata samu zarafin yi ba. Mamansu ce tsaye a kanta, fuskar tana nuna ainihin damuwar da ke kwance a kan zuciyarta.
Momi, wai me ke faruwa ne? Me yasa Baba Gali ya kawo ni ya kulle ni tamkar wacce ta aikata wani laifi?
Zakiya ta fara da jefa wa momin tasu tambaya. Guri momin ta samu ta zauna gefen gadon ba tare da ta amsa tambayar Zakiyar ba. Sai da ta zauna sosai sannan ta dafa kafaɗar Zakiyar ta ce, "Ki kwantar da hankalinki Zakiya. Wani mummunan al'amari ne ya faru a jiya a wajen dinner wanda ya tashi hankalin mutane. Shi yasa kika ga komai ya hargitse a jiyan." Bakin Zakiya ya kulle rub, tamkar an kulle ƙofa da makulli. Sai dai idanunta da ke nuna tsantsar yadda take so ta ji me ya faru a jiya.
Dogon numfashi Momi ta ja sannan ta ci gaba. Wasu marasa imani aka samu suka ja Safiya banɗaki suka yi mata mummunan fyaɗe. Ko da yake Juwairiya ta ce mutum ɗaya ne, ta gan shi, amma ba za ta iya gane shi ba. Amma likita a asibiti ya ce wannan fyaɗen ya fi ƙarfin a ce mutum ɗaya ne ya yi, saboda yadda aka illata ta sosai. Tunda ta ji Momi ta ambaci jumlar an yi wa Safiya fyaɗe, ta ji wani irin mummunar faɗuwar gaba da bata taɓa jin irinsa ba a gaba ɗaya tsayin rayuwarta. Tuni ta ji ta manta da tata damuwar da ta kwana tana cizon zuciyarta. Ta dafe ƙirjinta da ke barazanar tsagewa saboda dukan da zuciyarta ke yi da matsanancin ƙarfi. Idanuwanta a waje kamar za su faɗo. Ta ce,
Na shiga uku, na lalace ni Zaƙiya. Wallahi ni ce sanadi, ni na jawo wa Safiya wannan mummunar ƙaddarar. Ni na tilasta mata ta je gurin dina, ashe abin da zai faru da ita kenan? Na shiga uku, wallahi laifina ne Momi, laifina ne, bar na je na ganta na nemi yafiyarta.
Da sauri Momi ta dafe ta, ganin yadda ta yunkura da dukkan ƙarfinta za ta fita. Da kakkaurar murya ta ce,
Ki nutsu, ki shiga hankalinki Zaƙiya, kuma ki daina cewa laifinki ne. Babu wani bawa da ya isa ya aikata wa wani abokin halittarsa wani abu, face abin da Ubangiji ya so. Kowane bawa da kike gani a rayuwa, akwai irin ƙaddarar da Allah ya tsara masa. Duk abin da ya same shi dama rubutacce ne daga Rabbil Ƙudrati. Ki ƙaddara a ranki cewa wannan ita ce ƙaddarar Safiya. Allah ya riga ya rubuta cewa sai hakan ta faru gare ta, sanadin zuwa gurin dina. Sai kuma ya ɗora ki kika zama kamar jakadar faruwar lamarin, ta yadda kika tilasta mata har ta yarda ta je. Wallahi Momi Safiya mutuniyar kirki ce. Ban taɓa ganin matashiyar budurwa a wannan zamanin mai irin zuhudu da taƙawa irin nata ba. Sam ƙyale-ƙyalen rayuwa bai dame ta ba, babu ruwanta da sabgar kowa. Kina kallo tun da suka zo bikin nan bata taɓa zuwa gurin ko fati ɗaya da aka yi ba. Sai a jiya bayan na matsa mata, ashe rabon hakan zai faru da ita ne. Ta yaya zan iya kuɓuta daga zargin ni ce na yi sanadin faruwar hakan a zuciyata da zuciyar wasu? Na tabbata duk wanda ya ji cewa zai yi ni ce sanadi.
Cikin kuka Zaƙiya ke faɗin haka. Cikin jijjiga kai Momi ta ce, yanzu tashi ki yi sallah, ki yi wanka, ki karya, sai ki shirya mu je asibitin mu ga halin da ake ciki. Ɓangaren Nasir kuwa, ko kaɗan idanunsa sun kasa rufuwa da niyyar ya samu ya yi bacci. Yadda ya ga ranar jiya haka ya ga darenta, cikin matsanancin tashin hankali da maɗaukakiyar damuwa da ke ƙara hauhawa duk bugawar daƙiƙa. Tun jiya da ya samu ya zame daga cikin mutane, ya ja hannun babban amininsa Khalil, ya ce ya taimaka masa ya kai shi gida. Khalil a ruɗe yake matuƙa, ya kasa fahimtar abin da ya faru har ya tashi hankalin mutane aka hargitsa taron dinar ɗin. Ya kuma rasa wa ya kamata ya tunƙara ya tambaya, tunda kowa ta kansa yake tun lokacin da Alhaji Gali ya yi maganar kiran 'yan sanda. Babu yadda bai yi da Nasir ba akan ya faɗa masa abin da ke faruwa, amma sai dai ya ce masa babu komai, shi ma kansa a ruɗe yake bai fahimci me ke faruwar ba. Yanzu ma da ya ce ya kai shi gida, tambayoyin da ya ci gaba da jero masa bai samu amsar ko ɗaya ba. Ƙarshe dai dole ya haƙura ya ja bakinsa ya tsoke, tunda ya fuskanci abokin nasa ba a cikin nutsuwa yake ba. Zai kai shi gida kamar yadda ya buƙata, in ya so sai ya koma cikin sauran abokan nasu ya ji ko me ke faruwa. Ko da suka isa gidan ko sallama bai tsaya sun yi da Khalil ɗin ba, ya karɓi makullin motarsa ya shige ɓangarensa, ya shige ɗakinsa ya kulle ba tare da kowa a gidan ya san ya shigo ba. Girgiza kai Khalil ya yi, ya juya ya tafi cike da tausayin abokin nashi, don ya fuskanci lallai akwai wani lamari da ke ɓoye da ke faruwa, kuma yana zargin abokin nasa da sanin abin da ke faruwa, tunda in babu rami mai zai kawo zancen rami. Tunda Nasir ya shige ɗakin nasa kai tsaye tole da ya shige, ya shiga kwamin wankansa, ya sakarwa kansa shayar ruwa mai tsananin sanyi. Ruwan ya dinga ratsa kansa yana tafiyar masa da wani kaso na daga cikin damuwarsa. Sai dai zuciyarsa akasin haka ke faruwa da ita, don kuwa ƙara tafarfasa take tamkar wutar icce yake zungura mata. So yake idanunsa su zubar da ruwan hawayen da yake masa matuƙar yaji, amma idanun sun ƙi bashi haɗin kai. Jiya ana bubbuga masa ƙofar ɗakin nasa da ƙarfi, tamkar ana da muradin ɓalle ƙofar ne. Ransa ya ji ya ƙara ɓaci, hankalinsa ya ƙara ninkuwa wajen tashi. Bai so aka san yana cikin gidan ba. So ya yi a ce babu wanda zai raɓe shi a wannan lokacin, har sai ya gama tabbatarwa da kansa cewar shi ne ya aikata wannan aika-aikar ko ba shi ba ne. Ya miƙe ya gyara jikinsa, sannan ya nufi ƙofar ya buɗe. Da momin sai ya arba a tsaye a bakin ƙofar. Kallo ɗaya ya yi mata, ya karanci irin tsantsar tashin hankalin da take ciki, wanda ya bayyana ƙarara a sararin allon fuskarta.
Kai, me nake ji an ce ya faru a gurin dina?
Me yasa ka dawo gida ka kulle kanka? Me yasa na yi ta kiran wayarka ka ki ɗagawa?
Duka waɗannan tambayoyin ta watso masa lokaci guda, ta kuma zuba masa kiɗimammun idanunta, tana jiran amsa ɗaya bayan ɗaya. Sun kuyar da kai yayi ƙasa, babu wata kalma da ya iya furta wa momin a halin yanzu.
Kai fa nake sauraro, Nasir. Ki haƙuri momi, ni kaina ban san abin da ya faru ba, amma ki saka a ranki babu wata damuwa, gobe da safe za mu yi magana.
Cike da damuwa ya faɗi haka, ta yi zugudi tana kallonsa, ya mai da ƙofar ya rufe bayan ya yi mata sai da safe. Ta juya ta yi ɓangaren su cikin damuwa, wai me yake faruwa ne haka a ɓoye? Kowa aka tambaya sai ya ce bai sani ba, abin da take ayyanawa a ranta kenan. Safa da Marwa ya dinga yi a ɗakin nasa bayan ya koma, ya ɗauki wayarsa ya duba, inda ya ga kira sama da guda 50 daga mutane daban-daban. Ya kashe wayar gaba ɗaya ya cilla ta kan makekin gadonsa, sannan ya dawo ya ci gaba da atisayensa a ɗakin. Babban abin da yake so zuciyarsa ta tabbatar masa da shi shine yaya aka yi hankalinsa ya gushe, tunaninsa ya tafi, har ya je ya aikata haka ga wata baiwar Allah da ya kasa shaida fuskarta. Wani irin tasiri shaɗan ya yi a kansa, har ya rinjaye shi ya aikata abin da ya zame masa abu mafi tsananin tsana da ƙyama a gare shi. Bai santa a zahiri ba, amma fuskarta ta zauna raɗau a ma'ajiyar bayanan ƙwaƙwalwarsa. Tabbas duk inda ya ganta zai gane ta, zai kuma so ya sake ganinta, don ya nemi yafiyarta, ya kuma tabbatar mata lallai ba da hankalinsa ya aikata haka ba. Tabbas akwai wani sanadi da ya gusar masa da hankali, ya kuma tunzura shi ya aikata haka. Ya yi iyakar ƙoƙarinsa ya gano abin da ya faru da shi amma ya kasa. Abin da kawai yake iya tunawa shine yadda ya ji jikinsa ya yi masa wani irin mummunan canji cikin lokaci ƙanƙani, a lokacin da ake tsaka da gudanar da dina ɗin. Ji ya yi wani abu mai ƙarfi na taso masa, yana sassara masa kuzarin jikinsa a lokacin, ya ji jiri da hajijiya suna ɗaukar shi. Lokaci guda kuma ya ji wata matsananciyar sha'awa ta motsa masa, wacce ya tabbatarwa da kansa ba ta hankali da nutsuwa ba ce. Ya so ya yi addu'a a lokacin amma hankalinsa ya fara gushewa. Bai san lokacin da ya miƙe daga kan kujerar da yake zaune ba. Yana ji Zaki yana tambayar shi ina zai je. Sai ya bata amsa da kansa ke matsanancin ciwo, zai je ya nemi magani. Tun daga nan komai ya ƙwace masa, idanunsa suka rufe. Bai san ina yake jefa kafarsa ba. Kawai sai tsintar kansa ya yi a wani guri da bai san ko ina ne ba. Ashe hanyar toilet ne. Kwatsam kuma a daidai lokacin ita ma Safiya ta buɗe toilet ɗin da ta shiga sai suka yi wancan haɗuwar. Inda a nan tasirin ƙwayar da ya kwankwaɗa a lemo ba tare da ya sani ba ta motsa masa da ƙarfi. Zuciyarsa ta dinga ayyana masa ga mafita ta samu gare shi. Bai san lokacin da ya tura cikin toilet ɗin ba ya aikata mata wancan mummunar aikin. Sai da ya gama ya fita kuma ya ji nutsuwa ta fara zuwar masa, ya fice daga toilet ɗin yana tangaɗi ya yi waje. Sai da ya kusa kaiwa ƙarshen kwarido ɗin, sai ya sake faɗawa wani toilet ɗin kamar an cilla shi. Yana shiga ya kunna famfo ya tara wa kansa ruwan ya dinga gudu a kansa. Sannu a hankali ya ji zuciyarsa na dawowa, har ya ji kusan dukkan nutsuwarsa ta dawo masa. Daga nan ya maida kayansa, ya koma gurin dina yana jin kansa tamkar ba shi ba. Tamkar wani tsuntsu mai yawo a sama haka yake jin kansa. Tamkar kuma wani gunki haka yake jin jikinsa ya yi gingirin gim. Kuka mai ƙarfi Nasir ya sake.
To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai kasance. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe Mutta.